Wani mawaƙi mai suna MG Breaker ya rera wata waƙa a gaban Hamisu Breaker. Waƙa ce cike take da shagwaɓe a cikinta. Babu shakka Arewa muna da tarin mawaƙa, musamman mawaƙan Hausa wanda suka yi fice a fannin waƙoƙi. Muna da manya-manyan mawaƙa irin su Ali Jita, Nazifi Asnanic, Mahmud Nagudu, Adamu Hassan Nagudu, Nura M Inuwa, Umar M Sharif, Ado Gwanja, Hamisu Breaker da dai sauransu. Babban abin mamaki a nan shine ba duka mawaƙan ne ke alfahari da suna da yaran da suka tsaya musu ɗaukakar su ta zo gare su ba. Yawancinsu ba sa alaƙanta kansu da yaran nasu, balle su dinga yawan posting ɗinsu a shafin nasu, balle masoyan nasu su gane lallai ƙaramin mawaƙin nan yana da tashi baiwar don su bibiye shi ɗin. Haka zalika wannan abin ya samo asali a arewar tamu ne musamman tun daga mawaƙan da suka shuɗe. Za ka ji suna cewa ba su da ubangida kuma ba sa alfahari da wani mai gida saboda babu wanda ya koya masu waƙa. Shi yasa har yanzu muke koma baya akan yaran mawaƙanmu. Idan ka cire mawaƙi Ado Gwanja, duk da 'yan shekaru 3 zuwa 4 da suka wuce mawaƙin ya shahara, amma shi yana alfahari da mai gidan nasa mai dawayya. Dan duk yawancin waƙarsa yana sa ogan nasa. Amma idan ka cire shi, babu wani mawaƙi da yake tutiya da ubangidan nasa sai shi. Haka ta faru da Hamisu Breaker a wajen wani taron sallah, inda yaron mawaƙi mai suna MG Breaker. Babu shakka yaron idan kana jin waƙoƙinsa za ka yaba masa akan irin ƙwazon da yake. Hasali ma saboda soyayya har haɗa sunansa yayi da mawaƙi Hamisu Breaker ɗin. Amma mawaƙin ko posting ɗin yaron bai taɓa yi ba a shafukan nasa na sada zumunta. Hasali ma baya bibiyar yaron a shafukan sada zumunta na social media, balle har yayi tallan yaron duniya ta san shi. Babu shakka yaron da ya tashi bai yi wata waƙa da ta huce akan manyan mawaƙa akan abin da suke masu. Ai kuwa Hamisu Breaker ya sha jinin jikinsa. Ga dai bidiyon waƙar ku ji.
Kyautar Allah da yarda wanda ya ɗora a kanmu, ba alfahari muke ba idan wani za ya yi ya kwata. Ɗaukaka ko an ɗara mu, ai ba a fi mu farin ciki ba. Mu ƙananan masu waƙa fahimta fuska akar kumanta. Duk da dai an fi mu samu, mu ma muna samun rabonmu. Gurbin da ya ba da saura wadatar Allah na ciki ta. A cikin waƙar mawaƙa za ka tsinci tilin nasihai, amma kuma zuciyarsu ciki na ta sai tarin mugunta. Ba zan sha yin faɗa ba, mai ganin ba a kai shi ba. A cikin yaran ka ka tambaya ƙwaya na wani kayanta. Ɗaukaka ta ba ku dama, amma ba ku taimaka ba. Duk wanda ya zo ƙasan ku kawai sai dai ku saka shi bauta. Wanda kuka gana da baiwa sai ku ja su cikin jikinku, sai ta yi maku kukurera duk kun sa sun zama marubuta. Maimakon ku yi taimakon mu, mai biya mu ma san mu, a ku burin ku ku yi sama to sama dai ba mai gurita. Wani ma ku yi sa ya rera ku karɓa kuma ku ƙi ku rera. Komai ma'ana ta waƙar ba za ku yi ba har sai a manta.
Kai da jin waƙar ka san babu shakka mawaƙin ya san irin abin da ke tsakaninsu da manyan mawaƙan. Don duk wani babban mawaƙi idan ya ji waƙar sai ya sha jinin jikinsa. To Allah ya sa su gane gaskiya akan taimakon yaran mawaƙan nasu.